Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ok, ba tare da bata lokaci ba, Sheikh zai muna bayani kan ma'anan Suratul Fatiha da kuma kuskuren da muke yi kuma da yadda za muna gyara insha Allah. Na. Kuma wannan daga masallacin Ibadur Rahman daga Amsterdam. To muna roƙon Allah ya sa mu fara da wato alhamdulillah kuma mu kare da kuma alhamdulillah.
Sheikh, Da English gaba ɗaya ba, akwai wanda ba su ji.
Sheikh?
A shi ya yi English.
Ai, kamar yanzu da kake yi, shi kowai sai abin da zaki.
To our viewers here and elsewhere, we are now in Masjid Ibadur Rahman, and the lecture will be given by our Sheikh Muhammad Awal Hafiz, and it's about, you know, the mistakes that we are doing in Surah Al-Fatiha, how we can correct our mistakes when reading or reciting Surah Al-Fatiha. Without wasting time, I'll just give mic to our Sheikh. فليتفضل مشكور.
بسم الله، والحمد لله، والصلاة والسلام الأكملان الأتمان على أشرف خلق الله، سيدنا وحبيبنا محمد، صلوات ربي وسلامه عليه، أما بعد. بادئ ذي بدء، أشكر كبار هذا المسجد المبارك، مؤسسوها ومرمموها، أشكرهم شكرا جما على استضافتي هذه الأمسية المباركة في هذه الدولة العزيزة الكريم التي آوت جموع من الناس. فالله سبحانه وتعالى أسأله أن يفتح لنا فتوحات كثيرة في دنيانا وفي أخرانا، وأن يرزقنا الإخلاص في القول والعمل، وأن يجعلنا من خيرة خلقه على هذه الأرض إلى أن يرث الله سبحانه وتعالى أرضه. إخوة الإسلام والعقيدة، لقد كان صحابي جليل المسمى حذيفة اليماني يسأل ما لا يسأله الآخرون من الصحابة. إنهم كانوا يتداولون ويتساءلون عن الخيرات وتركوا المسابقات التي به يصلون إلى مبغاهم. وكان آنذاك حذيفة لا يسأل إلا الشر، فسئل: لماذا تسأل عن الشر؟ فقال: مخافة أن أقع فيه. لذلك أنا اليوم أيضا في هذه الأمسية المباركة، بما أن القرآن هي كتاب الله وهي أجل عبادة وذكر على الإطلاق، لذلك كان المصطفى صلى الله عليه وسلم يقول لنا: من اهتم بقراءة القرآن أعطاه الله سبحانه وتعالى خير مما يؤتي السائلين. وعليه رأيت أن نبدأ به، هو فاتحة الكتاب، وأن نتدارس الأخطاء التي فيها، بما أن فاتحة كتاب الله إن لم تقرأها كما قرأها صلى الله عليه وسلم لصحابته الكرام فإن صلاتك فيه خلل، وكلنا يقع في هذه الأخطاء إلا من رحم الله. وبالمدارسة كما كان جبريل يدارسه ندرك بعض الأخطاء التي كنا قد نقع فيه أو ننزلق إليه. Da farko, bayan na gode ma Allah, na yi salati cikakku guda biyu. Na gode ma masu kula da wannan masallaci, da waɗanda suke fama Allah ya sa aka samu wannan, da waɗanda suke cikin fama ba su kare ba. Sa'an nan kuma da manya-manyan malamai na waɗanda suka yi min tarbo mai kyau, har na zo ma ban iya bambanta tsakanin gida da nan, Bal ma shi in ce nan ya fi min, don yanzu nan nake rayuwa. Duka ban zamo mai samun haka ba, shaida Ubangijin Allah ya hada ni da bayin Allah masu kirki, wayanda muna kauna kirkin nasu zai bi su duniya har kiyama, ya so mu duka mu gudu tare don mu tsira tare. A wannan zama ta farko wanda yake na samu kaina a nan masallacin Ibadur Rahman, na so farkon bayaninmu ya koma bisa ga kan Suratul Fatiha, kuma bangaren kurakurai da ke ciki ko gyara su. Sahabin ma'aiki alaihi salatu wassalam mai suna Hudhaifa, kowa na tambayar ma'aiki game da alkhairi da ayyuka da zai yi don ya samu bukatansa na duniya da kiyama ya biya. Shi kowace lokaci yana tambaya ne game da miyagun ababa. Aka ce masa, me yasa haka? Ya ce, ina tambaya ne don kada in fada cikin kuskure. In na gane kuskure ba zan fada ciki ba. To kaga wannan babban magana ne mai haske mai kayatarwa. Wannan Qur'ani da muke ganin shi shine uwar bauta gaba daya. Duk wani bauta duka ka iya yi karkashin iya karatun Qur'ani ne. Domin in babu Qur'ani babu wannan bauta. To shi yasa karanta Qur'ani ya zama dole kowa ya koyi ya iya, khususan Suratul Fatiha da ke ciki. Shi in baka iya shi ba yakan bar sallolinka da kake yi ma ya samu matsala. Kai wani lokacin ma yakan iya bata sallah. Malamai suka ce in kaga wani ya karanta wata aya na Fatiha ya bata shi, in kai ka gudu ka fita masallaci, kada ba masallaci ya fadi kanka. Domin yakan iya kai abin ya juya ma Ubangijin Allah bisa kan huskan da Allah baya so. To shi yasa malaika Jibril da ya kawo ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Alqur'ani bai bar shi daga nan ba, ya ta zuwa masa kowace shekara yana karanta da shi, suna gyare-gyaren ababa da ke ciki. Ashe karatu da muka yi gida bai nuna cewa mun gama karatu. Har yau har gobe ya kamata mu ta yin su. Shi na gariban wannan zama ya zo mu fara da Suratul Fatiha, wanda zai taimaka mana dukkan taimako. Insha Allah subhanahu wa ta'ala za mu yi bibiyan tun daga farko ne, shi muna bin ayoyin daya-daya, ya so mu gano wasu kurakurai da ke ciki da wasu na yi sun sani wasu ba su sani ba. Wanda ya zo di gangan yakan iya bata mana, to in ya juya mana wani ma na iya kai ma karatun da za ka yi cikin Fatiha shi Allah ya jefa ka cikin mushrikai. Domin ka juya manan ka doki abin Allah ka ba wani Allah. Kuma wani abu ne wanda yake ba kula da shi. Kuma tun daga farko annabi kuwa ya ce wanda bai yi karatun Fatiha da kyau ba to baya da sallah. Kamar da za ka je ka shige mota nan gari, alhamdulillah, don ba ka iyawa ba, ba za ka zauna gaban stiya ba. Amma can gida mutum na iya koyi yau gobe ka gan shi akan stiya za shi. To kai karan kanka da kaga mutum na rike da mota in bai iya ba kana ce mai ya sai ka sauka. Ko mai babur ya doke ka sai ce maka da zafin gani sai babur har na iya, ai shi ka ce to sai kurum ba da ni za koyi ba, don ka san wannan ba za ka lafiya ba. To haka sallah yake. A lokacin da ka gan Fatiha ya lankwashe to maza ka gudu, in ba ka ba za yi aikin bari ba. Allah ya mana muwafaka, Allah sa mu kare lafiya. Malam a tarjama musu so mu ci gaba, kada zama ya zama ne kadai. Turanci kamar da kai.
In short, what our Sheikh is saying is about the importance of reading the Surah Al-Fatiha, reciting the Surah Al-Fatiha in prayer. If you do it wrong, sometimes this can lead to your salat to be nullified. So it is very important to know how to recite it. Why? Because what are the mistakes is that when you read it, otherwise the meaning changes to something else. And that can cause the wrath of Allah subhanahu wa ta'ala. Therefore, it is very, very important that we know how to recite. And Sheikh gives an example of somebody who has, let me say, a motorbike. He told you that, hey, today I just bought this one this morning, so I want to give you a ride on it. Definitely you are going to say, okay, you are not going to learn this on me or exercise your riding on me. Therefore, it is what he's trying to say is that when you see somebody reciting the Quran in the prayer and he, the Imam, does it wrong, run away from the masjid, because the meaning can change, as I said earlier.
So again, he is going to make it clear or explain to us how can we recite Surah Al-Fatiha good when we are praying, so we can at least hope to have our prayers accepted by Allah subhanahu wa ta'ala.
Masha Allah. Idan muka duba, za mu ga kaman kowane abin da Allah ya aje shi yana da kai. Suratul Fatiha kan suran kuma shine Bismillah. Shi sa na so da ku riƙa Qur'ani, ayoyi guda bakwai nan, ko surori, Suratul Fatiha mai aya bakwai nan, in kuka je wurin Imam Hafs wanda ya karbo shi wurin Asim ibn Abin Najud al-Kufi, za ku ga kama addil ayi, ai kidayan suran a wurin su bakwai ne. Malaman duka sun dace Suratul Fatiha bakwai ne ayoyin, amma sun yi ainihin baje kolin ilimi kan basmala yana kare kan Fatiha ko dai ba shi kan Fatiha. Amma wannan baje kolin ilimin kuma a ƙarshe sun tabbatar farkon Suratul Fatiha dai bismillah aya ne cikin aya. Wannan yana ba mu wani abu mai hatari. Ashe wannan na nuna maka in ka zo ka ce Allahu Akbar, she ka fara sallah, she ka baka karanta Bismillahir Rahmanir Rahim ba, to ka fidda kan Fatiha kayan. In ka fite kai kuma an ce ma in kai kuskure cikin karanta shi baka da sallah, to me kake cewa ka fite aya kayan? Shi yasa da daman mu mukan fadawa ciki har mu almajirai. She ka zo ka sai Allahu Akbar, she ka fara Alhamdulillahi Rabbil Alamin ba tare da ka karanta bismillah ba. Da za ka ɗauki Qur'ani yanzu, kowane Qur'ani, sawa'an Hafs ne, Qalun ne, Warsh ne, Khalaf ne, Khallad ne, Bazzi ne, Qumbul ne, Duri ne, duk wani riwaya duka kaga kamar an fara bismillahi da shi. Ashe in kai maza ka fara sallah ce baka karanta bismillah ko asirce ko a ɓoye ba, fatihan ka bai cika ba. In fatihan bai cika ba kuma ba sallah. Kuma bai kamata ka yi aikin ba riba ba su bi da wani abin da harshenka ya yi wasi da shi. Shi sa nan ina ce mana mu yi ƙoƙari kan kowace yanayi inda aka ce ka karanta Fatiha, sawa'an a bayyane ne ko asirce, ya kamata ka fara da bismillah. Shi yasa ka gani wurin ɓangaren su Imam Shafi'i, su da ya sai Allahu Akbar, in yayi du'aul iftitah shikenan shi ce kowa ya ji Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tamam, ka wurin su Maliki ka ce bismillah ba tare da an ji ba, shi ka fara Fatiha. Kaga wannan na nuna kowane ɓangare duka, da waɗanda za su karanta ya fito, da waɗanda za su karanta shi a ɓoye, kowa ya karanta bismillah. Shi sa babban kuskure ne ka yi sallah ka karanta Fatiha ba tare da ka fara bismillah ba, kamar ka fite kan suran nan kayiri. Wannan shine kuskure na farko.
Masha Allah. One of the main points or most important is that when you come, you stand for prayer, it is very, very important to recite the first ayah, which is Bismillahir Rahmanir Rahim. Why? Because all the scholars agree that Fatiha has seven verses. So you can either do it in secret or you make it vocally. You voice it out. Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. If you let, for example, you come by Salat, you say Allahu Akbar, and then straight ahead you start with Alhamdulillahi Rabbil Alamin, your Salat is nullified. Your Salat is zero. Therefore, it is very important to take this issue very, we shouldn't take it very lightly when it comes to making the recitation of Bismillah together with Alhamdulillah till the end. So I'm stressing, you can do it in secret or vocally. Verbally, you can say Bismillahir Rahmanir Rahim, and then you continue with Alhamdulillah Rabbil Alamin. If you see somebody recite it vocally or verbally, or somebody recite it in secret, all your salat is valid. May Allah make it easier for us.
Amin ya Rabb. To ashe in dai bismillah Shine farkon Suratul Fatiha. Ashe wannan ya zamo dole a koyi karanta shi, a iya karanta shi. Shi sa shi ma ba abin ayi wasi da shi ba ne. Kai ka fada shi ko ta yayin din abinci zaka ci, amma ya zo wurin gaban Allah zaka hurce shi, ya kamata ya bambanta da lokacin da zaka yi komai. Bismillah ka spark mota, ka tada mota. Bismillah ka ci abinci. Bismillah ka doki abu. Bismillah ka yi komar. Amma ya kai za ka yi sallah ne da shi, za ka yi bauta da shi, domin Allah ya sanya ya zama abin bauta. Shi sa aka bambanta darajar shi da hadisul qudsi. Shi Qur'ani an daraja shi bisa kan hadisul qudsi. In ba ka ba, qudsi da Qur'ani duk maganganu ne na Allah, amma bambanci da ke tsakanin su, wannan yuta'abbadu bi tilawatihi wala yuta'abbadu bi tilawati hadisul qudsi. Wan ana bauta da shi a cikin salloli, amma wancan hadisul qudsi shi ba ainihin karanta shi a yi bauta da shi a cikin sallah. Da shi sa daga nan, don a gane misali, hadisul qudsi: ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum. Wannan hadisi hadisul qudsi ne, maganan Allah ne, ba na manzo alaihi salatu wassalam ba ne, kamar da Qur'ani zo mu maganan Allah. To mai bambanci tsakanin su? Ba kai ka karanta Fatiha ka kai ya ibadi inna awwalakum wa akhirakum wa insakum, a bayin wannan, domin shi hadisi ne, ba shi cikin Qur'ani, amma maganan Allah ne. To bambanci da ke tsakanin maganan Allah da ba Qur'ani ba ne a wurin bauta ko wurin rashin iya bauta. To shi sa in dan bismillah ya koma ya saya matsayin bauta, to ya wajaba kanka ka gane ya ake karanta shi karatu mai kyau domin ka samu lada da ke ciki.
MashaAllah. Another point is that there are a difference between Quran and Hadith al-Qudsi. Quran, we are being ordained to worship with it. Therefore, when you want to recite Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, when it comes to worshiping Allah, this must be just. It is unlike when you want to start your car and say Bismillah, or you want to eat food, you say Bismillah, or some other things you want to do, you start with Bismillah. This is normal thing. When it comes to ibadah, worshiping Allah, you must do it right, recite it right, because we start with it. With what? Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, and then comes the following verses, like Alhamdulillah Rabbil Alamin till the end. Therefore, if, as a Sheikh is trying to tell us, is that it is very crucial, very important to know when you stand before Allah, you want to pray, that you do it right. Also, that one we all have to learn. No matter what, we have to learn how we can recite Quran when it comes to worshiping Allah subhanahu wa ta'ala.
To shi yasa daga nan ya za ka karanta bismillah? A wurin karanta shi ya kamata ka ba kowace harafi da ke ciki hakkinsa. Wa basmala bayna suratayn bi sunnatin. Nan malamai suka ce sura da sura in bismillah ya zo tsakanin su sunna ne, ba dole ba ne. Amma farkon Suratul Fatiha wannan dole ne. Shi sa kake ga wasu suran ma ana iya a fara karanta shi ma ba tare da ba bismillah ba, kamar irin Suratul Bara'a, Suratul Tauba. To amma shi Fatiha bai yi ka karanta shi ba da bismillah ba, don bismillah nan yana cikinta. To shi yasa kana za ka koyi vocabulary shi nan, kalmomin alhamdulillah, haka kuma za ku koyi wannan. Shi yasa wurin karantawa bis, ba'un nan kasra ne, bayan shi sinun mai sukun. Ashe bai bukatan maddi ya zo, ka ce bis, mana ya bata. Don ka ja shi kenan, kamar ka ce ba kasra bi, madaliya bi, mana ya bata. Ba wani abu da ke wurin alfin sine ne, malamai sun kore shi. Shi yasa ba'un mai sukun, me yasa suka kore shi? Sabida wannan sakina ne, wannan sakina, abu ya zo rauni guda biyu, dole shi dai a doki nauyin guda a dibiya ma guda ya samu kanci. Don ba ya kira rauni biyu. Kamar misali ke magana negative biyu bai iya baka wuta. To haka ne nan kuma sukunin ne guda biyu, shi aka tura guda aka yar, shine alifin nan baka ba asalinsa bi ismi ne, sai sa bi'i, sai aka ture shi aka yi sai zan bis, sai san za karanta bis, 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 kaka ja ciki komin kankanci in baka baya sake mana. Don Larabci ya koshi da kanshi. Shi Shi sa ma'anan shi na sakewa kowane lokaci. Misalin doko maka kaman sana. Kaga da nace sana bi fathi sin shekara wurin Balarabe. In na mai da shi kasra sina ce zamo janjadi. Amma harufa mu sake ba. In na mai da shi bidamma sunna she ya zamo tafarci. Amma wannan rubutu da ya da nan ne. Ashe shi ne harshen ga yana iya bata larabci ya fita da shi wani wuri ya kai shi wani wuri. To in baka koyi da kyau ba kullum ka fada ciki. To shi yasa bismillah bismillah. Na'am.
ما شاء الله. Allah يجازيكم. Sheikh also points out that when it comes, still we are on the first verse of Surah Al-Fatiha, which is Bismillahir Rahmanir Rahim. The way you recite it will determine whether you meant what you are saying. For example, if you prolong it by saying Bismillah, that's wrong, because after the ba, there is a passive vowel there. That you just say Bismillah, Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. In short, what Sheikh is trying to tell us is that we should learn how to recite Surah Al-Fatiha the way it should be recited. Why? Because if it is wrong, really you have no salat. You have no salat. No salat. And also, he made a comparison with, there are some, let me say, a surah, even in the Quran, begins without Bismillah. You can also, when you are reciting Quran, when you come to the end of another surah, you want to start the next surah, you can even do it without Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, even though it is written there Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, except Surah Al-Fatiha. Surah Al-Fatiha, you must begin with, you must start with what? Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Otherwise, no salat.
To shi san ka wurin malamai qira'at su guda bakwai nan duka, shida duka sun tabbatar bismillah ana karanta shi tsakanin kowane sura, amma ba dole ba ne, bi ma'ana ba aya ba ne, she wuri biyu, farkon Fatiha da kuma cikin suratul Naml, innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Nan ga kada ne ya zamo abin nan aya, amma sauran duka sunna ne. Amma Hamza Zayyat wanda ke da almajirai biyu Khalaf da Khallad, shi wurin shi Qur'ani duka sura guda ne. Shi san ka karanta bismillah farkon Fatiha, ba wani suran da zaka karanta mai bismillah kuma. Shi sa in ka tashi karanta misali suratul Isra, bai baka dama ka fara farkon suran ba, yana son ka fara cikin suratul Nahl, shi ka zo ka shigar da shi cikin suran nan na Isra. Ko mu zo kasa nan, in za ka karanta suratul Qalam, ka fara karanta farkon, shi yana son ka fara karanta ƙarshen suratul Mulk, shi ka zo ka shiga cikin suratul Qalam. Ko mu kuma kara zuwa kasa, kana son ka karanta suratul Nas, qul a'udhu bi rabbin nas, kaka ce qul a'udhu bi rabbin nas, a'a, ka fara ƙarshen bi rabbil falaq, shi ka shigar da shi cikin suratul Nas ba tare da kuma ka karanta bismillah a wurin ba. Wannan Hamza shi da almajiransa haka suka ce. Amma sauran malamai sun ce a'a, kowane sura na riƙa da bismillah, sai dai suran da Ubangijin Allah bai bashi ba, suratul Tauba. Shi yasa ko ina ka kai zaka karanta, sai ka karanta bismillah a wurin. To amma akwai cece ku ce wurin karatun bismillah tsakanin surori daban-daban kamar guda bakwai, ba shine zancen mu ba. Mun tara ainihin diyanku, to su ne za ba su wannan, don shi ya zama musu takhassusi, an ba su wannan. Amma su mu wannan bai gane mu ba, wanda ya gane mu ne zan karanta bismillahir rahmanir rahim domin mu gane ma'ajin kowanne, mu ci gaba da samun ladan mu kadan kadan haka mu samu kanmu aljanna. Allah ya mana haka.
Amin. Again, on Bismillah himself, that is, there are different opinion when it comes to the scholars. Especially there is one scholar that he, on his opinion, one, the way our Sheikh explained, for example, if you finish end of another surah, you want to, as I said earlier, you want to enter another surah, no need to recite Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Immediately you finish at the end, you just go straight ahead to the next surah. But the other scholars, they say, no, all the surahs is good. You start with Bismillah ar-Rahman ar-Rahim because it's written like that, except one surah, which is Bara'a. That one start without Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. And now back to the main point. Now Sheikh is going to enlighten us how we can really recite Surah Al-Fatiha accordingly.
To shi yasa in ka duba ka ga alphabet kun ka harufa da ya zo cikin bismillah duka suna karewa da kasra kasra. Bismi lahi rahmani rahimi. To ya kamata dukansu su fito, domin in ka sake shi kowanne ma'ajin shi ya sake. Shi yasa ya za karanta Bismillahir rahmanir rahim, Bismillahir rahir. Nan rah da ka karanta nan su bi da shadda nan kafi da alif da lamun nan kayar. Bismillahir rahmanir rahim. Cikin malaman fanni suna ce manan shamsiyya, bi ma'ana kana ainihin daka mai ne kamar da rana ke daka mana iya fito. Shi sa ka fi da ainihin alif wa lamun nan ka batar da shi sam, shi ka bar wannan kasirin nan duka su fito. Shi sa mu jaraba mu duka mu gani. Bismillahir rahmanir rahim. Na'am, kuma Bismillahir rahmanir rahim. Akoma kuma Bismillahir rahmanir rahim. To ka karanta haka da yardan Allah kai irin na manzon Allah. Allah kai mana haka alayhi salatu wassalam. Na'am.
I don't need to explain this because we exercise with him. Why? Because when it comes to the alphabet and also the vowels, he just mentioned something very important, which is stressing the Ra. And in Arabic, we have the letters that are sun letters and also moon letters. They call them Shamsiya and Kamariya. So therefore, when it comes to that, when there is a stress, you stress it. The way we say Bismillahir Rahman, the way it is. And also, we should be very careful not to change the vowel. Immediately we change the vowel, one, instead of Rahmani, then we do it no, or something. That is really totally wrong. May Allah make it easier for us.
Haka kuma sunan Allah, wani ya ji daɗi kamar da yau ni na samu to shinkafa na ci na ji daɗin da kaga kamar yana son ya sa style cikin abin. To abin kuma ba waƙa ba ne balle kai mai style. Ka gane ko? Shi yasa kace bismillah kabaru, ka bata abin. Bismillah kabaru, kaga abin zai koma kenan. A'a, shi wannan ba jan shi a wuce gona da iri. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rahmanir rahim. Amma kace bismillah, a'a, ka bata abin, ka wuce gona da iri. Ka gane ko? Kai overspeed an baka ticket. Ka gane ko? Aha, ticket mala'iku kuma ya fi na Holland. Insha Allah ta'ala. Shi yasa wannan shi ne insha Allah.
Allahu Akbar. Allah, may Allah preserve our Shaykh.
Amin.
Now, this is very, very, very important, really, lecture. And really, I'm enjoying it personally. Listen, he also stressed something about when it comes to the prolonging. For example, you want to make it like you want to sing with the verses of Quran, and you prolong.
Igiyan nan. Yeah, shi kenan. Yes.
And you prolong the Allah. No, no, that is again totally wrong. So we should be careful when we come to reciting Bismillahir Rahmanir Rahim in the Salat. It's stretching in the Salat, in the Salat. No.
Tayyib, wannan shine na farko. Na biyu, alhamdu, dalin nan dhamma ke kai. In ka bari ya zamo sukun ka bata mana. In ya zo kasira kuma haka, alhamdulillah ka bata. Alhamdulillah, she ka saya Sannan ka zo da Allah, ka bata shi. Hawai kuma Allah nan daga nan ba jan shi kamar da can ma ba mu ja shi ba. Kika ce alhamdulillah, ka bata shi. Alhamdulillahi a'a, ka bata shi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya kare. Alhamdulillahi rabbil alamin. Shi sa shi ma ba jan shi kamar da ba jan wannan. Wannan ko alhamdulillah. Sa'an nan wurin dun kuma akwai masu mai da lamun nan ya zamo dalin, she dalin ya zo guda biyu, shi ma kuskure ne. Alhamdulillah, ka bata shi. Ka kwandem abin san bai da asali. Ban ma san ina ka fito da shi ba. Shi yasa alhamdulillahi, alhamdulillahi rabbil alamin. To wannan shine abin da ya kamata mutum ka gano a lokacin da zaka karanta waɗanga ababa guda biyu. Barakallahu fikum.
Now, still we are on how we can recite Surah Al-Fatiha. Now we finish the Bismillahir Rahmanir Rahim. Now, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Again, the verse, when you put instead of Alhamdu, you say Alhamdi, wrong. Also, Lillah, we don't prolong it. You just do it as short as the way you do it in the first time, Bismillahir Rahmanir Rahim, without prolonging. And in short, now Sheikh is trying to teach us how we can recite Quran, Surah Al-Fatiha in particular, the way, as I said, it should be recited.
To shi sa yanzu mu jarraba shi mu gani. Shi sa Bismillahir Rahmanir Rahim. Ku karanta ku gani.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Malaman Qur'ani suna da wani asiri. Wai in ana karanta maka Qur'ani, in ba ka buɗe muryanka, to kowa ya iya karanta ya barka. Shi sa ana karantawa dama ya gagari kowa, har mala'iku. Shi sa kai in baka iya yi ba, ba laifi ba ne. Amma ba ku koyi ba ne laifi. Ko ka mai da abin abin kunya shine laifi. Domin wurin Allah za sai kuma kun ga muna shi kamar wasan ga yawun ga wani abin da ka karu ciki duka ya promoting ka cikin aljanna. Don ka karanta shi gaban Allah. Kuma da mawa kana karanta shi yana kyau, da mawa kuma ana sake maka wuri. Haka je zuwa ga wurin Ubangijin Allah. Ce lahum darajatun inda rabbihim. Shi sa Qur'ani shi ke kai mutum wurin. To shi sa in muna karanta ko yara ka ji gabanka in kana nuna musu wanda ke yi kanshi wani na kunya ko a bai kamata a gane kamar ni bai karantawa ba, to shi kenan mu wurin mu oho mu mun manta. Shi yasa ne ce ahsahu Allah wa nasu, mu masu mantawa ne. Yanzu shakenci da ake mana da muke makaranta muna karatu, wanda ma yasa ake shakenci ya manta, mu kuma mun manta. Amma shi Allah bai mantawa, wahalan da kai wurin nema duka an rubuta ma lada yana aje. To shi yasa in kai ƙoƙari yau ka iya kai, to ka fita ciki kenan. Shi yasa ka ga da dama mata suna rena mu, domin ka je gida ban san nan ba suna yawan zuwa makaranta. Amma mu ba mu da lokaci, hususan Ghana. In ka je Niger da sauƙi, wurin aiki ma da rana shi yayi karatu. In ka je Nigeria masalan haka, Benin ma haka, Togo ma suna kamantawa, amma Ghana a'a, mu mun gano hal mun gano. Shi yasa batunmu bala'i ne. Jan idonmu duka a je nema, a je nema, shi manya kuma na kware mu. To shi sa in muka mande ma Allah, Allah ya ƙwace hakkin wurin manya ya ba mu, shi mu zauna lafiya. Na zo da wannan sabida in ana karatun Qur'ani in baka sake muryanka ba, in yana cikin kuskure malamin ba zai ji ba, balle ya nana ta halka gyara. Amma ka karanta shi kan da dama kake karantawa, in yayi daidai bukatanka ya biya, in bai yi daidai ba an gyara buƙata ya biya, ashe biyu duka baka yi bashi ba. Sannan wanda ke kuskure wurin karatun Qur'ani kuma bai bari, yana da lada biyu, ya fi wanda bai kuskure wurin Qur'ani. Kaga inda yake, wallazi yaqra al-Qur'an wa yatata'atu fihi lahu ajran. Wanda ke karanta Qur'ani yana gajiya, ya karanta ce baka ba ne ya koma ya je, yana da lada biyu, ladan gajiya da ladan koyo. Amma wanda shi halshin ya riga ya sake, kaga bai da ladan gajiya. Ashe komai wurin Allah ma akwai arrears da bonus. To shi yasa kowa kuma na son bonus.
Yanzu an ci ana biyan ka wani 3000, shi aka ce zo kurun za a kara maka wani ko da 10 euro ne, ka san masha Allah in ya bi wani black market ya yi samu wani abu. Balle bayan ranar Juma'a. Ina fata na gano Allah ya wani ba insha Allah. Amin ya rabb.
Now, again, if you notice, Sheikh required from us to recite after him. And he pointed out that those who are shy, for example, they don't want to recite with the loud voice because maybe it's nervous that I will make a mistake. He says wrong. When it comes to Quran, let your voice be heard. For example, you recited by mistake or you did something wrong, you will be corrected by the one who knows. You see? And also, the one who is reciting Quran with difficulties get two rewards. Two rewards than the one who can recite it just like that. Why? Because the other one recited with difficulties. Therefore, he gets what? Two rewards instead of one. And Sheikh also said, all of us here, we want extra. And Sheikh give example with when you receive, for example, 3,000 per month, your salary, and you are going to get extra about 10 euro. Even 10 euro for you, at least is something that you can use it in something somewhere else. So therefore, also when it comes to reciting the Quran, we should be very serious about that. Why? So we can correct our mistakes and also we will get reward, inshallah, tabarak wa ta'ala.
Jazakumullahu khair. Halwa tun da sauran lokaci mu je na biyu. Shi sa mun karanta shi mu hansa gurgudu, sannan mu je zuwa ga point mu na uku insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
الحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
الحمد لله رب العالمين.
To shi mu zo kan Ar-Rahman, kan da muka karanta wancan haka za mu karanta shi. Arra, arra, arra. Alif nan baka ce mai o, arra, a balarabe sun o ba. A, a, a. Amma ra'un nan shine ra, ra. Ar-Rahmanir Rahim. Ar-Rahmanir Rahim. Ar-Rahmanir Rahim. Ar-Rahmanir Rahim. A koma kuma.
الرحمن الرحيم.
A koma kuma.
الرحمن الرحيم.
Masha Allah, tabarakallah. To she mu je gaba. Maliki yawmiddin.
مالك يوم الدين.
Maliki yawmiddin.
مالك يوم الدين.
Ya yi ku ji malamai suna karantawa, ko ni na karanta jiya maliki. Haka ne karatu ya zo a haka. Malaman Kufa su ne waɗanda ke karanta maliki, amma sauran malamai suna karanta shi maliki. Shi sa duka wanda ka karanta ya yi daidai. To amma an fi so in ka karanta maliki to ya tabbata riwaya guda shidan nan dai ciki za ka karanta, kaka shiga cikin wani riwaya daban. Shi san ka karanta shi maliki, she ka karanta imma Hafs, wanda dama shi muke karatu a Afirka a ko'ina, ko ka karanta Shu'ba, domin shi ma ya karbe shi wurin Asim hake karanta, ko ka karanta shi Hamza Zayyat wurin su Khalad da Khallaf, ko ka karanta shi Kisa'i. Shi sa wannan da wancan duka daidai ne, amma an fi so in ka karanta Fatihan wan to suran da za karanta maka karanta nashi. In ka karanta irin na Warsh kamar Maliki Yawmiddin wurin Warsh, to in kai za ka karanta ya ayyuhal ladina amanu, sai ka karanta ya ayyuhal ladina amanu. Ka gani? To bi da malikin da ka karanta ya sa nan ma da za ka karanta an ga ka ja shi.
Amma wurin Hafs ba a ciki, amanu kada, amma a babu jan wurin. Shi yasa wannan shine ababa da malamai suka ce, amma kowanne ka karanta, ko da ka shigar da wannan cikin wannan, duka yayi daidai, domin an saukar da Qur'ani bisa kan wannan halshi.
Back to the recitation of Quran again, the way we just did. And now, when it comes to recitation of Quran, you have different scholars also, scholars, those who prolong a certain words and those who don't. But he made a very important point that sometimes we come across, that is when it comes to reciting the Malik Yawmiddin and Malik Yawmiddin. If you recite Quran according to Hafsa recitation, you can continue. If you recite it according to the Warsh, the same thing, you continue according to them. So the point is, if you see somebody in his recitation say, recite Malik Yawmiddin, is correct. Or Malik Yawmiddin is correct. It's correct. So therefore, and what else Sheikh is saying?
Eh, sai na ce wannan duka abinda ake so ne, da yake akwai wanda suka karanta Maliki, akwai wanda suka karanta Maliki.
No. No.
In ka karanta Maliki, to ka yi karatunsu kuma.
Yawwa. Then when you say Malik, yeah, you continue reciting the Quran according to the one you chose to recite the way they recite. For example, those A, they recite like this. You continue reciting the Quran according to A. That means the scholars A. If you recite according to the scholars B, you continue reciting according to scholar B. All is allowed in Islam. Barakallahu fi.
To, shi yasa yanzu za mu je gaba na gaba. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. To nan akwai hatari. Akwai mai ya zo da sauri baka jin iyaka, sai ka ji shi kaman ayaka ya karanta. Ko kuwa a ya karanta shi amma shaddan nan da ke yayin nan bai zuwa iya, shi karanta shi iyaka, iyaka. Ko ya ja ko ya fattaha shi ba tare da shadda ba. Ko kuwa a ka na kafin mukhatabin nan she mai ya mai da shi ɓangaren mace, iyaki na abudu, amma ba tare da kaji ba, shi ka lura sosai don yayi har ya saba mai. To nan akwai hatari. Akwai wani karatu in ka yi shi kan wannan yana fita da ka cikin mushrikai ya kai ka cikin musulmai, ya kai ka cikin mushrikai. Shi ne ka karanta shi iyaka. In baka ce iyaka ba, ka ce iyaka babu shadda, bi ma'ana kamar kana ce madon iyaka ko ayaka cikin lugar larabci hasken rana. Hasken rana shi ake ce ma iyaka ko ayaka. Shi sa in ka ce iyaka na abudu, kamar ka ce Allah hasken rananka muke bauta. Ka zo ba ma guje. Ba daidai ba ne. Ka bata mana sam. Iyaka ne kai kade na abudu muke bauta. Shi yasa kaka ce iyaka ko ayaka ko iyaki, dukkan ka karanta ka bata mana. Ya fidda ka cikin abin nan. Shi yasa shaddan kuma kada ayi wasi da shi. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. A karanta.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Wa iyyaka nasta'in.
وإياك نستعين.
Nasta'inun kuma wasu karishen nan in baka kare ba nunun ne, amma in ka rufe lebanka da sauri a koma mim. Wa iyyaka nasta'in, nasta'in. Ka rufe shi da sauri, amma ka san nunu ne, amma rufe bakin kan nan lebanka da sauri shi fit da shi nunu ya koma mimu. Shi yasa kana karewa amma bakinka na buɗe ba tare da ka rufe shi ba. Nasta'in.
Shi je ɗin.
Bayan ya kare sannan ka rufe, ka rufe. Amma bai kare ba ka rufe, ya fita nunun ya koma mimu, shi ma mane shi ya sake.
To shi yasa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Kaga daga nan na'budu dalun nan dhamma ke kai, in ka bari ya zamo sukun ta mana ka kalkala shi kenan, ya koma wani abu kuma daban. Shi yasa iyyaka na'budu, kai kada mu muke bauta, bi ma'ana wanda da ya fara nan ya nuna ba wanda ka sa gaba kake bauta shi Allah. To shi yasa kaga kullum muna tabbatar da tauhidi mu gaban Allah, muna nuna mai ba mu ba ainihin safi-safi, ba mu ba turu, ba mu ba boka, daga kai she kai. Shi yasa malaman duniyan tafsiri duka suka ce bautan mutum duka da zamansa duniya na cikin wannan aya. Iyyaka na'budu, kai kada muka yi mabauta, ba wani, don ba wani za ka yi bautansa kai riba shi Allah. Ko akwai wahalan banza za ka yi kowa kai bautace shi, don shi karan kansa ma wahalalle ne, don ba wanda ya huta. Ko akwai wanda ya huta? Ku nemo ni shi ku kawo shi, ya ce ni na huta. Karyan shi, ai fusari kada ma ishe shi gajiya, ko ba haka ba? To shi yasa wannan na nuna ba wanda ya huta, kowa gajiyayye ne. Dubara ne kurum shirin da kai mistake ka samu kanka cikin aljanna, ta hutu na gaskiya kenan. Allah sa mu yi wanga mistake.
Allah يجازيك في الدنيا والآخرة. Now, this is very serious what we get when it comes to إياك نعبد وإياك نستعين. Really, when it should be stressed also here with shadda. If you recite it lightly, you say وإياك نعبد, and then the meaning of that changes to what? To it means the light of the sun. That means when you say وإياك نستعين, only worship the light of the sun. And that saying that alone will take you from the fold of Islam to disbelief. Saying that. Because he said, instead of saying وَإِيَّاكَ, yeah, إِيَّاكَ نَعْبُدُ وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ, you alone do we worship. You Allah alone. But now you change it to وَإِيَّاكَ or وَإِيَّاكِ, especially to make the pronoun also into female pronoun. وَإِيَّاكِ نَسْتَعِينُ. All is very, very, very dangerous when it comes to this. Especially this is the oneness. This here is about the oneness of Allah. وَإِيَّاكَ نَعْبُدُ وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ. So we should be very careful when it comes to reciting Quran, especially this part of verse. Allah Jazik.
Amin iyyakum. Nuwasil quduman hawa yau kan iyyaka na'budu. In ka karanta ka ja na'budu ka bata shi, ka mai da allolin da yawa. Shi yasa iyyaka na'budu wa iyya na'budu wa duwa iyyaka nasta'in. Amma ka ce iyyaka na'budu wa na'budu, ka bata abin, ka bata shi sam. Shi yasa na'budu kai kade, na'budu bi maddid dal ba shi cikin Qur'ani, ba shi ko ina. Shi yasa kakka kuskure ka ja wannan bare ma cikin suratul Fatiha dan kai wasa sallan ka ya bata. Shi yasa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in haka yake zuwa. Tai mu je a gaugawance zuwa ga ainihin wanda ke gaba fadda.
Again, back to that particular verse, that we should be careful between prolonging, especially when you say إِيَّاكَ نَعْبُدُ, that is also totally wrong. You know, keep it short and then you go to the next. And that will help you, or at least will not get your salat invalidated. Now,
Ga aya kuma ihdina siratal mustaqim. Ihdina, in ka ce ahdina, ka gani da yake alifun nan da ke wurin kun gan shi sukun ne, ba shi ba fata ba kasira.
Yana sai alfa haka ne shaka ba shi sukuni. Shi yasa wani ya kai wurin shi sai ya kasa gane shi yi abin da ya ga dama. Shi yasa wani ya ce ahdina, uhdina. In ka karanta waɗanga biyu duka ya sake mana. Shi dai ka karanta shi hamza mai riƙa da kasra, ihdina. An ba shi sukuni don a nuna maka shi wannan alifin nan ba dan asali ba ne. Kamar da mu duka muke garin ga ba ɗan asali ba ne, mun zo ne. To haka shi ma wannan ya zo ne. Shi yasa inda an fito nuri za wuce, to shi ba dokan shi, ko da yana da passport. Ina fata na ganowa, don shi da kanshi ya san inda ya fito. To shi yasa haka ne daga nan da a ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, di nuh nuh. Kaga mun fi da shi mun yar, mun nuna mai shi ba dan asali ba ne. To shi yasa wurin karanta shi zaka fara kan shi, shi ka bashi kasra don ya baka manan da Allah ke nufi, shine ihdina. In ka ce ahdina min alhidaya, ay ihdina min nuridu minka hadiyya min alhidaya, haza ghair, min alhadiyya ghair. Idan min alhidaya war rashadi, min al'ata'i wal hiba. Idan hunaka farq shasi' wa bauna bainahuma. Shi yasa ya zaka karanta shi ihdina, ai Allah ka shiryar da mu, Allah ka shiryar da mu. Amma ka ce ahdina, Allah ka ba mu, kaga akwai bambanci. Ya baka mai menene bai baka ba? Ba ka ido biyu kana da shi ba, bai baka halshi kana anin sosai ababa masu daɗi ba, ga hannu ga sunan kowanne ya baka, me kuma kake buƙata? Shi yasa wai ka nemi shiriya ne, bai ce ka nemi wani abu ba. Shi yasa yake buƙata nan ba ah ba. Shi yasa ka karanta shi ahdina, ka ba ta mana, bi ma'ana Allah ka ba mu mai kuɗi. A'a, hatta annabin ka ba ce nemi kuɗi ba. Wa qur rabbi zidni ilma. Subutun kuɗi arkan su Allah ne, kamar da bai nemi maka bautan gobe ba, to butun abincin gobe ma ba naka ba ne, nashi ne. To shi sa kakkai wani wahalar roƙon wani abu na duniya, shi duka tuntube ne. Yana ba wanda ya roka da wanda bai roka ba, yana ba wanda ya ga dama da wanda ma bai so, Allah na bayarwa. To amma shiriya in kaga ya baka yana son ka ne, don shi ne abu mai tsada. Shi yasa ya ce ka dinga ce mini kowace raka, Allah ka shiryar da ni, Allah ka bani shiriya. A shan hankalinka ta zuwa kan waɗanga ka fili wannan magana, to in ka filin shi to Allah ya bar abin ya faru. Amma ba ka filin shi wurin hurce shi, to shi ga ya zama ka ada. Kamar wani tireni ne kake yi kurum, baka san abin da yasa kake yi ba. To al'ada kuma bai biyan buƙata, shi abin da aka min. Shi sa wannan rata rana cikin kwanukan da Hajjaj bin Yusuf Saqafi yake nan mugu kenan, inji Umar bin Abdulaziz, ya ce da kowane mutum zai zo da fir'aunan shi, in ni na zo da fir'auna na, nawa fir'auna ya fi na kowa. Aka tambaye shi suwa, ya ce Annabi Musa fir'aunan shi shine fir'auna na asali, Annabi Muhammad kuma fir'aunan shi shine Abu Jahal. Shaka ce to ke naka fa, wani nawa musulmi ne amma ya fi dukan su kirminanci, shine Hajjaj ibn Yusuf Saqafi. Ya ce in ni na zo da nawa gaban Allah ya bi wadanga fir'aunoni duka, don shege ne kuma mugu ne. Me yasa? Hajjaj ibn Yusuf ya zo wucewa kama kafuna kusa da Kaba, yana addu'a, ko Allah, tunda na zo ban taba ganin haske ba, ban taba ganin kaza ba, Allah ka barin gani mana koda su ɗaya. Shi Hajjaj ya zo wucewa, shi je na addu'a, shi butun shi, ya ce kuke damun Allah ka, tun yaushe kake ce ma Allah ya baka ido? Yace na kai kwana 10 na addu'a. Yace to na zo zan yi tawafi bakwai, na kare baka gani ba na kashe ka. Inda na kare Allah bai baka idon nan ba, ni na kashe ka. Kuma sun sani, don Hajjaji malamai kada ya kashe over 200,000. A shi kashe wurin shi masha Allah da shi ke rayu oxygen ne. To shi yasa ba sauƙi ba ne. Shi yasa da ya zo wucewa me ya faru? Ya ce za ni. Shi yasa yana cikin wucewa duka sananin tsoro bai gani, amma Hajjaji zo wucewa duka ya sani, har yana kidayewa, yanzu yana gaya ma Allah, kuma bai ya tashi gudu don makarabansa sun kamo shi. Shi yasa yanzu ya mande ma Allah. Inda Hajjaji ya kai na shida ya ce Allah za shi yana zuwa las, zan fita duniya ba da son ka ba, Allah ka bani ido. Yana kaiwa no shi ido ya buɗe. Shi Hajjaji haka me ke ga wai biyu haka wai uku, ce Machinga kai sa. Shi ce to ka bani labari, ya an kai 10 days ba karɓi addu'an ka ba ne, cikin quarter minutes an karɓi addu'an ka. Shi ya ce masa ba komai ba ne, 10 days dukan nan ina addu'a amma she bai serious ba. Ina addu'an nan kaman Allah bai iya yi. Ka san ko kai kana addu'a kana neman kuɗi, she ka wani mai kuɗi na zuwa, she kana fama ka je ka gaishe shi ko kuɗin ya fito. Alhalin abin kuma Allah ke bayarwa. Shi yasa she ga ana wani sallan imani imani don an ga wani babban mutum, wani malami, wani sarki, wani mai imani dai. To alhali ba shi ake yi ma ba. To shi yasa shi ya ce ma Hajjaj, ashe muna addu'an nan ba da gaskiya ba ne. Wannan na baka ma'anan tafsirin hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam inda yake cewa ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijaba. Ku roki Allah kuna sakankancewa da yadda kaman Allah ya hansa. In dai kana da shi, me zai sa da bai hansawa? Shi yasa mu jima muna yi ba hansawa nan, dama muna yi ne ba mu meaning shi ba. We didn't mean it. Inda wanga ya meaning nan, baka ga Allah ya ji hali ya zo bai gani ba. To shi yasa wannan shine abin da ke faruwa, wallahu ta'ala a'lam.
Na'am. Allah yajzik. Na'am. We recite or read the Quran from Bismillah till Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Now comes to the next verse, which is Ihdina as-sirat al-mustaqim. This is a form of dua. Don't recite it or don't read it with ahdina. When you just say like this, also again, the meaning changes to something else. So, and he give parable, he give example. Because when you say ahdina or uhdina, without saying ihdina, that is totally wrong again. That means you don't mean what you are saying. Because when you say ihdina sirat al-mustaqim, oh Allah, guide us, guide us the straight path. But when you say ahdina, just like you are asking for something, you know, for example, give me a gift or something. But Allah already give us a lot of gifts. If you look at yourself, you have a lot of faculties, hearing, seeing, you know, your sight and everything. All this is gift from Allah subhanahu wa ta'ala. But here, the most expensive gift that you need to ask for, that is the irshad, that is the guidance of Allah subhanahu wa ta'ala. Oh Allah, guide us to the straight path. And speaking of seriousness, when you really meant what you are asking for or what you are saying, then you give an example with somebody, a blind person around the Kaaba. He's blind and yeah, he's praying, oh Allah, to give him his sight back. And at that time, there is a leader by the name of Hajjaj. And he's a very wicked leader. He compared himself, he said his bad deeds is this override of Pharaoh and the all. And he said, he came in and he saw that blind person around the Kaaba. He said, "What are you doing here?" And the blind person said, "Oh, really, I'm asking Allah to bring my sight back." And he said, "Oh, why?" And since when were you here? He said, "For almost 10 days I'm reciting, I'm asking Allah to give my sight." Then Hajjaj said to him, "Look, I'm going to make seven tawaf, you know, to go circulation of the Kaaba seven times. If I finish and Allah don't give you your sight back, your eyes back, I'll kill you." And this man, now he cannot run away because Hajjaj has his bodyguards, you know, the army there. If you say run, they'll catch him and bring him back. So this man, he cannot see, he cannot see. But he knew the first round, second round of Hajjaj. You see, so when it comes to the sixth, this man really, you know, he invoked Allah seriously. He really meant what he's asking for Allah. And by the seven, Allah gave it his sight back. So Hajjaj came and finished. Let's see, what is this? How much is it? One, two, and he can see. So, you know, the message behind this, what Sheikh is trying to say, is that when you ask Allah for something, mean it. Don't just do it, don't do it just like that, just for the sake of doing. No. Mean what you are asking for. You really, so when it comes to Ihdina Sirat al-Mustaqim, mean that, you know, be serious on that. So don't give it, don't recite it differently and give it a different meaning also. So this is very, very, very serious topic. Allah yajazik ya akhi.
Amin.
Eh, mu je, ina ji lokaci bai kai ba ko?
Tayyib, insha Allah. Shi dai daga nan muka ce ihdina siratal mustaqim. Shi kuma mustaqim mimun ne, can ne nun, nan mim. In ba ka anin sa lura ba, she ka juya shi, shi ma'anan shi kuma ya sake. Shi sa mustaqim, ka rufe lebenka duka, lokacin ma'ana ya yi daidai. A gaugawance, siratal ladina an'amta. Ta'un nan akan iya samun kuskure kai. In ka karanta sai an'amti, ma'ana ya sake. An'amtu, ma'ana ya sake. An'amta anta Allah. Siratal ladina an'amta. Tafarkin nan na wayanda kai kai musu ni'ima, shi na ce ka shiryar da ni. Kaga nan ka nuna ma Allah wanda yake kake buƙata. Sannan ladabin shiriyan ka ba Allah, ka ce an'amta anta Allah. Kai Allah kai ka ni'mantar waɗanda suka gabace mu na manzannai, na annabawa, na sahabbansu, da manyan anin salafus salih, har malamanmu waɗanda suka karantar da mu addini, har yau mu almajirai da dubara da muke yi. Allah, hanyar nan madaidaiciyar da kai ganin damanka da adalcinka ka ba mu nan, ba mu gaji ba, ba mu saya ba, ba sayar mana. Wanda ka ba na farkon nan, to ka ba mu wannan hanya don mu je mu yi tare da su, mu tsira tare. Kaga nan shi ka ce, siratal ladina an'amta, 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 ba am'amta, a'a. Kai am'amta ka baro, an'amta, an'amta alaihim. To wannan kai haka karatu ya yi kyau.
Na'am. When it comes to the last, reciting the verse, I forgot to mention one, which is when it comes to Ihdina Sirat al-Mustaqim, that Sirat al-Lazina, that your lips must be closed so you can get the mim. You can get the mim. When it comes to Sirat al-Lazina an'amta, the part of those whom you are bestowed your the blessing. This here also is very, very careful. We should be very, very careful when it comes to reciting the an'amta, we shouldn't put it down, an'amti or an'amtu, and the meaning again also changes. So we should say an'amta alayhim, upon those you bestow your what? Your blessing, your favor. And this is really the meaning of saying from the beginning, Ihdina Sirata, and now we are saying that the path of whom? Of those you have bestowed your blessing and favors till the end of the verse, mashallah.
To, lokaci ya riga ya tsaya. Insha Allah ta'ala, shi sa ghairul maghdubi alaihim waladdallin, amin. Wannan shine tunasarwa nan, don Allah ba za mu koma kan gaban ba, ko da yake in an yi tambaya na yi bayani insha Allah.
We'll come to end of this.
Aka kare shi ka.
Same place.
Insha Allah. To,
Na'am. Iya zane kan six.
Mun gode ma Sheikh. الله يجازيك خيرا في الدنيا والآخرة. الله ينورك. الله يزيدك علما نافعا يا أخي. بارك الله فيك. وآخر دعوانا الحمد لله.
الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Malam Ibrahim Sanjan.
Za a ci gaba.
An ci gaba.
Za mu continue with the lecture, insha Allah. Bismillah.
Jama'a, akwai waɗanda kuma suka ce suna son su yi tambayoyi ko, saboda haka shi kowai na da tambayoyin shi wuri guda, so mu yi gaggawa kadan so mu yi sallah insha Allah.
Tayyib, shi sa mu ci gaba ko za yi tambaya ne?
A ci gaba so mu gama gairin magdubi alaihim wala dhalin.
Tayyib, shikenan.
Wurin na akwai matsala.
Eh, haka ne. Masha Allah. Kamar da muke bayani, ihdina siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim. An'amta alaihim. Kai Allah kai musu ni'ima. Amma ka ce an'amtu, ka doki abin ka danganta ma kanka, kamar ni ne ma kaina ni'ima. In kuma ka ce an'amti, ka ce manka ko matanka ko yayanka ko diyanka ita ta yi, kuma dukansu ba su wurin. Wanda ya aikin shi shine Allah. Shi sa ka bar masa kayansa kurum don ka huta. Shi sa ka ce siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Nan kuma akwai matsaloli masu yawa a cikin gajeren gajertawa. Ina son in koma da ku don kada manta. An muka gama wanga na yi karatun shi yana cikin Nima Online. Ka je Facebook, ka sa Nima Online TV, da ka buga 22 mistakes in Suratul Fatiha ya fito maka da su. Shi sa kai kare kana gida, shi ka bi su tare da ainihin iyalinka, in ya so ka iya ka gudu tare da su ka tsira gaban Allah. Ina ga shi ya taimaka mana domin ja lokaci wurin, amma nan ga da yake muna gaugawa ba mu iya ma mun saya bisa kansu ba. Shi sa daga nan shi ka ce ghairil maghdubi alaihim, ghairil maghdubi alaihim wala dallin. Nan a lokacin da kake faman kore dukkan dauda ga Ubangijin Allah, kada ya sa ka fada a ciki, don ka riga ka gama neman shirya. Shine shiryar da ka zuwa ga hanya madaidaiciya. Ashe akwai na banzan, shi Allah da kansa shi ya nuna maka, shine hanyar wayan da aka yi hushi da su. Aka yi hushi da su. Me yasa aka yi hushi da su? Domin masaniya gare su, ilimi gare su, shi suka ki aiki da iliminsu. Kaga nan duk wani malami da bai yi aiki da iliminsa ba, shi da Yahudawa duka su yi ɗaya. Wala dallin, in ba nema kenan. Kaga katon mutum na zo ne ana ce mai professor Ko ana ce mai lecturer. Amma shi ka ga wani makaryaci na gabansa yana ce masa "Jesus is God", shi buga hannu ya ce kwa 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 kwa. Kaga wannan shi nashi nan murakkaba ce, ya batan basira sam. In ba ka ba, ya za a ce Jesus mai ido irinka, mai jin yunwa irinka, ya zamo Allah? To da ba shi nan fa, a lokacin da bai zo ba, ba mutane. To she wane ne Allah waɗannan? To bayan ya tafi yanzu ba shi, su mu fa wane ne Allah mu? Sai sa muna raba Allah. To amma shi ga mutum ya amince da wannan don sabarin bata. Alhali mai wayo ne, lalama shugaban kasa ne, ko minista ne, ko mai karantarwa ne, ko mai tarbiyyantar da al'umma ne, amma ya shiga cikin halin bata mai girma. Kai abin da ya so mu zo kan kurakurai da ke cikin sa.
Now, another serious issue, that is, when you invoke Allah to guide you to the Surah, now you have chosen the path of those whom Allah bestowed His blessing upon. And now there is another way that you don't want Allah to guide you there or to put you there. That's the path of those whom the wrath of Allah is upon them. Who are these people? They are the ones, they have knowledge, but they don't use it, and they don't go according to the knowledge that they have. These are the Jews. And those, wala dallin, as Sheikh explained well, you can see somebody, he has a knowledge, well-learned person, even he has a high position, but if somebody come praising him, even say, Jesus or God, or this person is so, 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 and God, you know, and Sheikh is saying, Jesus that you are referring as a God, he has a two eyes like yours, he has a nose, he has a mouth like yours. How can you refer to him as your God? Now, this is totally going astray. So you want Allah to guide you to part of those upon whom He bestows His blessing, and you don't want to be in the part of those who the wrath of Allah is upon them, nor the part of those who are gone astray. Now, may Allah guide us aright.
To shi yasa da ka ce ghairil maghdubi, rayin ya kamata ya fito da sukun da kasran shi wanda zai shigar da ka daga can ghairil maghdubi alaihim. Nan akwai masu karanta man ghadubi, su kawo nunun tsakanin mimun nan da ghain. Man ghadubi kuskure ne, ba shi da asali. Ko kuwa a maghadubi, ya'ani ba wannan mai sunan shi gunna ko kafin ko ghainun nan da ke nan ya ba shi anin harafi ta sukuni, sa'annan kuma ya anin juya shi zuwa ga kalkala, alhalin shi wannan ghainun ba shi cikin hurufin kalkala. Shi kuma babban kuskure ne wanda ke zuwa a nan. Sa'annan wala dalin, wala lalina bai da asali. Wala la bai da asali. Wala da, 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 dadul umariya, wala dallin. Shi ka ja shi haka, bayan ka gama a gurguje, amin. Nan kuma akwai kuskure. Idan ka ce amin, ka bata ma'anar shi. Abin babu shadda a kai, domin amin lahu ma'ana ghair ay qasidin kama jaa fi suratul ma'ida, wala amin al-bait al-haram. Wannan haka, ko kuwa ba wayanda ko kuwa waɗanda suka nufa, ashe mimun nan ka bashi shadda, ma'anan shi ya juya. Amma ka fidda shaddan kai amin, to hanya biyu ne za ka karanta shi, in ma ka ja maddin farko irin ɓangaren Warsh, amin, kaga ba shadda kan mimun, ko kuwa amin, duka babu shadda akai. In ka ce am, ka bata ma'ana, don amin bi ma'ana Allahumma stajib, ai Allah ka hansa mana abin da muka roka ka a cikin wannan sura mai girma, don a gabadiyan Fatiha addu'a ne, shi ka ce ma Allah ka hansa. Shi sa wala dallin, amin, ko kuwa amin, duka daidai ne. Amma ka ba mimun shadda, to ma'ana ya sake, bi ma'ana ba addu'a kake yi ba, wani abu daban kai. Na.
Again, back to the reciting the verses in Surah Al-Fatiha. Again, we are talking about reciting the Surah Al-Fatiha from the beginning till the end.
When it comes to Dwalin, or the one the Sheikh also mentioned, is that again, when you put a stress on Ameen, then it becomes totally different in meaning. But you can prolong Ameen without putting a stress on the mim. That is, oh Allah accept what you've been asking for. Because as Sheikh said, the whole surah is about invocation to invoking Allah subhanahu wa ta'ala. So after till the end, they say Ameen, not Ameen. Otherwise the meaning changes again. So we should be very, very careful and learn properly so that we can stand before Allah and recite Surah Al-Fatiha, as I said earlier in the beginning, the way Surah Al-Fatiha should be recited.
To shi sa bayan Allah, yanzu za mu karanta mu hansa, sa'an nan mu ba ku daman tambaya. Ya so mun kai wurin da na batu wani kuskure ya yi in saya in tambaya, ya so a nuna min kuskuren nan. Shi sa ina karanta a hansa. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ha na ya kamata ya fito kaka Rahman babu ha, rah rah rah. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Rahmanir Rahim.
Rahmanir Rahim.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Halina alha alha alhamdulillahi. Na ce kaka ce dudilla ka bata shi. Ce sa alhamdulillahi dulillahi Rabbil Alamin.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Ar-Rahmanir Rahim.
Ar-Rahmanir Rahim.
Maliki yawmiddin.
Maliki yawmiddin.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Nace nan ƙarshe nasta'in nunu ne, in ka rufe bakinka before ka kare ya koma mimu. Nasta'in ka ya zo mim, shi sa nasta'in shi bakinka na riƙe haka lebo ba tare da ka koma da shi ba. Shi sa iyyaka, sanan ce kaka ce iyaka ko ayaka, duk ya bata mana. In ka ce iyaka bi ma'ana dawu shams kama salaft, yani shi sa sa hankali ka ba shi shaddan shi ya sai koma ga Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Ihdina as-siratal mustaqim.
Ihdina as-siratal mustaqim.
Nan kuma na ce in za ka wuce da shi ne nasta'inu, nasta'inu dina yayi, ko kuwa a'a ihdina yayi. Amma ka ce ahdina ikhtallatil ma'ana, ka bata ma'ana min alhidaya ila alhadiyya, ka fita daga shiriya zuwa ga ainihin kyauta. Shi sa ka kula da wannan ihdina siratal mustaqim.
Ihdina siratal mustaqim.
Nan kuma shi ka je mustaqim, don shi mimun ne ba nunun ba kamar sama. Ihdina siratal mustaqim.
Ihdina siratal mustaqim.
Sira mustaqim.
Mustaqim.
Aywa. صراط الذين أنعمت عليهم.
صراط الذين أنعمت عليهم.
Akwai a, akwai nun, akwai ayin, a a A, sannan kuma an, a, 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 an, a, an, a, an'amta, an'amta alaihim, an'amta alaihim, صراط الذين أنعمت عليهم.
صراط الذين أنعمت عليهم.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Ghainin nan sukun da ke kai riƙe shi ne, ba ka ba shi dama ya yi hazza, don iya samu hazza ya koma kalkala, kuma ghaini ma ba shi cikin harufan kalkala kamar da muke bayani. Shi yasa ghairil maghdu maghdu magh, kaka ce magha ko manga, a magha ko manga duka ba daidai ne. Maghdubi, ghairil maghdubi alaihim wala الضالين.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
جزاكم الله خير الجزاء ونفع الله بكم الأمة وبارك الله في حياتكما ويجعلنا من الفائزين في الدارين برحمته وكرمه وجوده يا رب العالمين. Mun gode muku ƙwarai da wannan karatu da kuka ba da lokaci muka yi, in ji Imam Ibn al-Qayyim, almajirin Ibn Taymiyyah, ya ce anfa'un nasi lak man makkanaka min nafsihi litazra'a fiha khaira. Yace mafi mutumin da ke yi maka umfani a duniyanka, fiyayyen mutum, ya ce shine wanda ya baka kansa ka shuka alkhairi a ciki. Wannan mutumin kirki ne. Ku iya ku fito aiki daga jiya, ku zauna daga jiya, ba ku yi barci ba, kuna saurara, kuna bibiko har wannan, to ba mutumin kirki da ya kai ku. Ba ni ne magana ba, magabatan ƙwarai su ke wanga magana. Sannan kun ba mu dama mu saka alkhairi a cikinku, to kaga za mu rayu cikin alkhairi, mu kare cikin alkhairi. Imam Ahmad bin Hanbal kuma dansa Abdallah ya ce masa, baban ke ce ma Abdallah, ya ce ya bunayyan bil khaira fa innaka la tazalu bi khairin ma nawaita alkhair. Ya ke dandana, kullum ka kudurta alkhairi a cikin zuciyanka. In dai alkhairi na zuciyanka, ka rayu cikin alkhairi, ka mutu cikin alkhairi, a tada ka cikin alkhairi. Amma kai planin mugu, to ka mutu mugu, a bisa ka irin miyago, ka tashi cikin miyagun mutane ko ya kake bauta. Shi yasa aiki duka na sai bisa kan niyya, innamal a'malu binniyat. Shi yasa kowa ya gyara niyyansa, zaka kare lafiya a wannan gida. Muna ainihin aika gaisuwa zuwa ga sarki babanmu wanda ya jawo kujeransa ya zauna tun daga farko, ya ba wannan zama ƙarfi, tare da limamai na masu daraja waɗanda suka saurare mu. Allah ya saka mu duka, wa jazakumullahu khairal jaza, wa ila liqa'in ghairi hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Now, before I forget, another announcement. We have another lecture this coming Saturday in Brothers, inshallah. And what Sheikh also make invoke Allah for us, saying that whoever sit, you know, your time you can invest it in something else, but you sit down and receive goodness, and that goodness also will follow you. That means wherever you receive something about your religion, is something good that can benefit you here and also in hereafter. May Allah make us among those who are patient in receiving goodness, especially when it comes to our deen. Ameen ya Rabbal Alameen.
Please, we want to ask only three questions so that we can pray. And then after prayers, if you have time, you can come inside the office if it's very, very important for you to ask some question, very important for your life in deen, then you can enter with us in the office, then you can come and ask your question there. Malam have time there maybe about 30 minutes with him there. Inshallah, then we'll answer everyone question. Because of the time of Salat, we need only three people to ask question right now before we do our Salat, inshallah. So first person who want to ask the question, Sheikh Ali.
Assalamu alaikum, malam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mun gode, Allah saka da alheri.
Amin, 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 amin.
To tambaya da nake da shi, Na so in gane, kaga daga Ar-Rahman da shi da Ihdina.
Na'am.
Kaga shi alifin nan sukun kana da kana biyu nan na kansu. Amma da ya kai wurin Ihdina, mun soma da kasra. Amma wurin Ar-Rahman shi da fata aka soma da shi. Tun da son gane.
Masha Allah, tabarakallah. Barakallah.
Shi malam shiga cikin nahu ke.
Insha Allah. Barakallah. Masha Allah.
His question is, what is the difference between, or you need more explanation about the difference between the one has a passive vowel and the other one with the stress. That is between Ihdina and also Ar-Rahman, if I'm correct. Yeah.
Ar-Rahman, don na su suna da the same.
Yeah, the same, yeah.
Amma guda na A, guda na E.
Yeah, okay. Sure.
Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Kun ji tambaya mai kyau da dan uwa yayi game da ainihin wannan sukuni da ya zo bisa kan eh, kaman ituni, da wanda ya zo kan Ar-Rahman ko Allah. To me yasa nan muka ce eh, can mun ce Ir-Rahman, nan muka ce ihdina, shi da muka ce Ar-Rahman? Wancan yana magana ne game da ainihin fi'ili wanda yake ainihin juyewa bisa ga kan ayyuka, amma wannan suna ne, suna kuma cikakkiya, sa'annan kuma shamsiyya ce. Shine kaga kaman bayan shi akwai ra'un, ra'un na yana rike da shadda, to shi ya ba mu daman mai da wannan bayan yana suna, yana kuma ainihin wannan, shi sa muka ce mai Ar-Rahman, muka ce Ar-Rahim. Amma can da muka ce ihdina ko ituni ko ituni bi kitabin ko ituni au atuni, to waɗanga duka yana cikin Qur'ani kan zuwa a lokacin da shi ya zama aikacacceniya, bi ma'ana ba suna ba, don akwai bambanci tsakanin aiki da suna. A lokacin da na ce ina tafiya, kaga wannan aiki ne. Amma lokacin da zaka ainihin kira wani abu ko siga ta ainihin ismiya, shi ya bambanta da wancan. Shi sa wannan yana ainihin yawatawa ne cikin ilimi, muna ce mai ilmu sarf. Wannan kuma wani babban kofa ne. Shi da zu na ce muku, diyanku da kuka haifa, in kun ba mu su, mun ba su wannan, don ku naku problems na yayi yawa, in mun kara, ka zo ka gani baya gaba. Sai sa ba mu son haka nan, sai sa mun sai da shi na sha Allah. Barakallahu.
In short, the other one, Ihdina, is a verb, and Ar-Rahman is a name. It's a name. So, and also, that one also comes under the, what we call the moon letters, Shamsiyya, sun letters, because we in Arabic we have 14 sun letters and 14 moon letters. So this one fall, Ar-Rahman, fall under that. That's the difference. That's why here, the one with the verb also is starting with invocation, guidance. You see, no? Guidance. That's why we didn't say Ahdina. When you say Ahdina, as the Sheikh explained, that it becomes a gift, not a gift, with R. Instead of invoking Allah, guidance. Ihdina Sirat, that's what it's like. In short, this is verb, and that one is noun. I hope it's clear, listener. Yeah.
Who want to ask the second question? Very fast. Second question for Surah Al-Fatiha. Na'am, Surah Al-Fatiha. سؤال بعد في سورة الفاتحة؟
لا، ما في مشكلة.
Yeah.
السلام عليكم يا شيخ.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
مرحبا بك.
هلا يا شيخنا.
يعني عندي سؤال، صليت بنا البارحة واليوم، يعني قبل أن تبدأ في الفاتحة تتوقف وقفة طويلة، وقبل أن تبدأ في أي سورة تتوقف وقفة طويلة، يعني ماذا يقال بين يعني شق ثاني في السؤال، يعني هل يمكن لك أن تحدد لنا يوما تعلمنا كيف نصلي بدون أخطاء؟
ما شاء الله. بارك الله فيك. ما شاء Allah. بارك الله فيك.
Ko bar malam gaba ɗaya ko dai.
The question from Abdul Rashid shine ya lura, oh, question from Abdul Rashid. He noticed that when Sheikh stand in prayer in the beginning, you know, he paused for a long short before he start reciting the Fatiha. Also, the second raka also the same thing. So we want to know what the Imam is saying in between that gap, pause, inshallah.
Tambaya da ya guda biyu ne masu muhimmanci. Kamar da kuka je na tambaya, wani kabara Allahu Akbar, kan fara karatun Fatiha ina kamar ina jimawa. Me ke wurin? Sa'an nan kuma bayan na gama Fatiha wala dallin amin, ina kuma sake jimawa ko da ke bai kai na farko, me ke wurin? Na biyu ko na uku shi ya nema da mu ainihin yi sallah aikacecceniya, ya so mu ga kan da ake sallah kan Ubangijin Allah ya bani ikon komawa. Wannan in Allah ya yarda mun yi haka. Insha Allah, su'alka al-akhir. إن شاء الله سنقوم بهذا لنصلي معا كما صلى المصطفى صلى الله عليه وسلم، لأنه حديث هو مأمور دائما: صلوا كما رأيتموني أصلي. إذن كما أخذناه عند سلفنا الصالح، نحن أيضا ندندنه حتى يصل إلى خلف إن شاء الله. بارك الله في سؤالك. السؤال، الأخ يسأل، to bari mu ji abin ga yana tambaya. Aljawab, lokacin da ka saya gaban Allah, gaskiya babu sayuwa da ya kai sayuwa gaban Allah. Alal itlaq a duniya ba wani bauta, ba wani bauta da ya kai sallah, ba taɓa samun shi ba. Kuma shi ake yi da yawa. Babu. Shi sa Allah ya ce, wa lahu dinu wasiba. Yana da addinin da ya ƙunshi komai da komar, bai da ƙarshe. Shi sa bautan Allah, sallah, ba irin shi cikin kowane irin abu. Hatta mai turu, kan da muke sallah, in an ce ya bautaci turun shi haka nan ya bari. So biyar rana ɗaya. Rayuwanka duka ka raba shi zuwa ga haka, ba ƙaramin abu ba ne. Asali kuma kaka manta lokacin da kake sai gaban Allah, sallan nan fa da aka ce ka yin nan, shi kadan da za ka yin nan da 10 ne fa. Domin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je karɓi, ya karɓi sallah 50 ne, kowane sallah duka so 10. Shi Annabi Musa alaihi salatu wasallam ya ce mai a rage, a rage, a rage. Shi sa in ka saya gaban Allah, wadanda duka ya kamata ka tuna su. Domin ko na muna ce mai istihdari azamatillah. Ya kamata ka kawo girman Allah gabanka a lokacin da ka saya gaban shi. To ya baka daman jin daɗin sayuwa. Ka kore dukkan wani abin da ke damunka. Amma ka zo na Allahu Akbar, shi ka fara gabadiya, to za ka ji ma kanka ciwo don baka ainihin shirya kanka ba. Ai ko mota za ka tayar, kana shiga ne ka duba komai ya daidai, duba jirgin sama kan yi fly zuwa ga Allah, me ke faruwa? Wanda zai tada shi daban, injiniya da zai zo duba daban, an make sure an je ko ina, a zo kuma a tambi mashin da ke nan, a taba komai, a ga komai na aiki. La'alla ma wanda zai tuka jirgin shi yana nan bai tashi ba tukun. A yi wanga duka, a yi warming up shi, sa'an nan shi kuma ya zo, shi duba kowanne da aka ba shi green abin ga duka, kamar an yi ready, an check, an yi menene, ya duba duke kare, sa'an nan ya fara jawo kujeran zamansa, ya mike, ya ga komai ya daidaita, shi tashi, sai fly kenan daga duniya zuwa duniya. To me kake cewa da kai da zaka fly daga duniya zuwa gaban Allah? Shi na bukatan kai shi, yana bukatan ka kai kanka, ka nemi yafewan koma. Shi yasa du'awul istifta ya zo daban-daban daban. Ni wanda na sani a hali yanzu ya kai uku. Wannan dukkan lokaci ina fama in ga kamar na iya na karanta, don kowanne na baka different meaning kuma kana buƙata. Addu'a ne, ya kamata ka make sure kamar ka iya ka yi shi, har ka dawo kanka zuwa gaban Allah, ka manta da duk wani abin da ke duniya, sa'an nan ka fara sallah. Yana baka jin daɗin sallah. Wannan yasa muke jima kuma mu karanta addu'o'i guda uku da muka sani duka. Wannan shine tambaya na farko, kuma zo na biyu na.
As Sheikh brilliantly put it up, when you stand before Allah subhanahu wa ta'ala, it's totally different thing than standing before somebody else. So you must Prepare yourself. And standing before Allah subhanahu wa ta'ala, when you stand there, in that preparation, there are something that you, immediately you do the takbiratul ihram, Allahu Akbar, you just don't go just like that into reciting the Surah Al-Fatiha. There are what we call the dua of opening the prayer. There are about, Sheikh said he knows three. There are different of iftah. That makes you have a certain gap between takbir and also Surah Al-Fatiha. Why? In preparation to worship Allah subhanahu wa ta'ala,